Abin da nake yi a matsayina na shugaban gwamnoni shine mu tafi tare da gwamnoni, mu kawo maslaha, mu kawo zaman lafiya, yadda za mu samu mu kwaci gwamnati a hannun wayannan azzalumai wanda suka zo suna gallaza mana azaba na yunwa da wahala da kuma rashin tsaro, da kuma gwamnati mai zalunci wanda take rarraba kayukan al'ummar Najeriya, tana fifita wa'yansu al'umma kan wasu al'umma.
Ana zargin ka naɗa ɗan ƙasar China matsayin mai baka shawara. Ana ganin duka 'yan abin gana ko wasu ma na zargi kamar
Wannan ba ni na fara, wannan honorary advisor ne, baya karɓan albashi, kuma ya ga ƙudurinmu ne na gaskiya da mai kyau, kuma an turo shi an rantaba yarjejeniya tsakanin Najeriya da China, kuma yin la'akari cewa Bauchi muna da ƙawance tsakaninmu da wani sashe na China ana kiransa Shandong, shi kuma dan Shandong ne, kuma ya gaya mana duk ƙudurorin da aka yi, abin da ya sa ake buɗe kasuwa irin free trade zone ba su aiki, ya gaya mana sirrin abubuwa, kuma zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya taimake mu ƙudurorin da muke so mu kawo arziki da walwala a jihar Bauchi. Ba abin da ya hana gwamna ya naɗa kowanne ne daga ko'ina a Najeriya, a duniya, ya ba da ya kawo wato gudumawa a wajen ganin cewa an yi kyautata wa al'umma.